A yanzu yanzu nan muka samu manya-manyan rahotanni game da abubuwan da suke faruwa a cikin arewacin Najeriya, inda muka gano salar dalilin da yasa 'yan ta'addan arewacin Najeriya a koda yaushe suke ƙara samun ɗaukaka da ci gaba da nasarori a faɗin rayuwarsu. Sannan kuma yanzu yanzu nan za ku ji babban dalilin da yasa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zama kamar abin fargaba, ma'ana abin faɗuwar gaba a gurin zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu. Sannan za ku ji babban dalilin da yasa ba kowane ɗan siyasa ne yake zuwa gurin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso domin ya nemi taimakon sa na ɓangaren dawowa jam'iyyarsa ba. Idan ba ku manta ba, akwai jam'iyyu daban-daban waɗanda suke zawarci Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Sai dai majiya mai ƙarfi ta bayyana kan cewa zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya tura wa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso takarda ta neman zawarcinsa, inda ya bashi har da zaɓuka guda uku. Inda ɗaya daga cikin zaɓin ya bashi zaɓin cewa ya zaɓi dukkanin abin da yake so za a yi mishi a cikin jam'iyyar tashi ta jam'iyya ta APC. Sannan kuma bugu da ƙari, idan ma yana buƙata za a bashi mataimakin shugaban ƙasa, za a iya bashi. Idan kuma yana buƙata za a bashi shugaban jam'iyya, za a iya bashi. Idan kuma yana buƙata a bashi ministan tsaro ko wani babban minista dai, duk a taƙaice dukkanin ministan da yake buƙata za a bashi. Sai dai majiya mai ƙarfi ta bayyana cewa har yanzu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso bai ce komai ba game da wannan cece kuce da ake, ko mu ce game da wannan maganganu da ake, domin an tabbatar da cewa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso akwai wata kullalliya da ishirya, ma'ana akwai wani bayani da yake da shi wanda ba a yanzu ya bayyana shi ba, sai nan gaba kaɗan sannan zai bayyana shi. Sai dai wasu da suna matuƙar jin tsoron hakan, ba don komai ba sai don wasu manya-manyan dalilai da suke faruwa a yanzu a cikin arewacin Najeriya. A yanzu yanzu muka samu nasarar tattaunawa da wata yarinya, inda ta bayyana halin da suke fuskanta, ko mu ce halin da ta fuskanta a lokacin da 'yan bindiga suka shiga cikin makarantarsu, ko mu ce suka shiga cikin yanayin da inda suke zaune, inda ta bamu labarin dukkanin abubuwan da suke faruwa. Ba tare da bata lokaci ba, bari mu sa muku cikakken shirar da muka yi da ita domin ku ji kalar tattaunawa da muka yi da ita, inda wannan yarinya ta tona abubuwa daban-daban wanda mu kanmu abubuwan sun yi matuƙar bamu mamaki a lokacin da muke tattaunawa da ita.
Jiya da daddare muna kwance misalin ƙarfe 2 sai muka ji, jiya da daddare misalin ƙarfe 2 muna kwance sai muka ji ana ɓalla ƙofa. Sai ni ido na biyu, sai na sauri na tashi, sai na tada ƙawata ta kusa da ni, na ce ki tashi, ana ɓalla ƙofa. Sai ana shigowa, da yake ɗakin yana kallon, yana windon shi yana kallon waje, sai aka ce mu zo mu buɗe ƙofa. Sai ba mu zo mun buɗe ba, sai muka tsorata, sai muka buɗe ta kicin muka kulla kanmu. Suka ɓalla ƙofa suka shigo suka buɗe ta ɗaki. Da suka buɗe ta ɗaki, sai ni sai suka sa min bindiga a kai, suka ce ina wayoyinmu. Sai suka ga waya ƙwaya ɗaya tana nan a gurin caji, sai suka ɗauka, sai suka ce kuɗi. Muka ce musu ba mu da kuɗi, sai suka ce ku tashi mu tafi. Sai muka ɗauko hijabanmu muka fito muka sa hijaban, sai suka ce mu cire. Muka cire hijabai muka ci gaba da tafiya. Muna ta tafiya cikin daji, suna sa mi gudu mi tafiya, mi gudu mi tafiya. Duk wadda ta tsaya a baya sai a tura ta, a ce za a kashe ta idan ba ta yi sauri ba. Muna ta gudu, sai ni na fara taka ƙayoyi saboda ni ba takalmi, ba hijab, ba ɗan kwali. Mu dukan mu haka, kowa bai da takalmi, bai da hijab, amma ni babu takalmi a ƙafata. Sai na tattaka ƙayoyi, sai ina tafiya ina faɗuwa. Sai da Husna da Maimuna sai suka riƙe ni. Sai aka ce musu ni me ya same ni da ban iya tafiya da ƙarfi? Sai suka ce ai bani da lafiya ne. Da aka ce bani da lafiya, sai suka koma gefe, da yake su huɗu ne, sai suka je suna magana. Da suka yi magana sai aka dawo, sai guda biyu suka tafi da wa'incan ƙawayen nawa su huɗu. Ni kuma sai guda biyu suka riƙe ni, sai muka taho muna ta tafiya. Muka zo muka ɗanyo nisa sosai da wa'incan, suka kawo ni jikin bishiya suka ajiye ni. Suka ce in zauna a nan kada in tafi. Sai suka juya suka yi tafiyarsu suna ta sauri. Ƙafata duk ƙayoyi, ko tafiya ban iya yi. Haka nan na samu ƙarfi na tashi na yi ta tafiya, ban ma san inda zan je ba. Tafiya kawai nake yi. Ina cikin tafiya sai na hango haske. Tun misalin ƙarfe 2 nake tafiya har 4, sai na hango haske, sai na tunanin wasu kidnappers ɗin ne. Sai na juya zan tafi, sai haka nan dai na juya na tafi na je can gurin. Ina zuwa gurin sai na ga gurin yan Road safety ne da kuma student a gurin. Sai ne musu magana, sai suka ce in shigo. Da na shigo suka bani ruwa na sha, na huta. Da na huta sai gari da gari ya haske, sai na hau mashin sai na dawo asalin gidan da aka ɗauke mu. Ina zuwa sai na ga malamanmu duk sun zazzo gurin. Da suka zo sai na taho ɗange shi nake saboda ƙafafuna ciwo suke yi, bana iya tafiya sosai sai an riƙe ni.
Sai aka ɗauko ni, sai aka kawo ni asibiti. Da aka kawo ni asibiti, sai aka samun ruwa leda biyu, sai na samu ƙarfi. Yanzu haka ma ina asibiti. Shikenan.
Amma duk tafiyan ku ba duka, ba zagi, ba komai?
Eh, gaskiya da a ciki ni ce suka duka, sun duke ni a baya.
Saboda ba ki iya tafiya ba?
Eh, saboda bana tafiya sosai, sakamakon kuma bani da takalmi, ƙafata akwai ƙaya, kuma suna tura ni. In sun tura ni sai in yi gudu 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 gudu, tafiya tafiya. Da suka ga na kasa, shine dalilin da yasa suka ce kada in ɓata musu lokaci. Shine dalilin da yasa ni aka maido ni baya, aka sake ni. Sai suka ce min, waɗanda suke maido ni suka ce min su ba mu suka zo ɗauka ba, 'yan garin suke so, da asalin garin muke wallahi sai sun kashe mu. Da yake sun tambaye mu sunayenmu da sunayen garinmu, mun faɗa musu. Suka ce su asalin 'yan garin suke so, ba wanda ba ɗan garin ba, saboda 'yan Tsafe suna musu wulaƙanci, suna ta kashe musu mutane, shine suka zo su ɗauki fansa. Shikenan.
To, shekarun ki nawa kuma aji nawa kike a nan a college?
Shekara ta 19.
A nan college ɗin aji nawa kike?
Ina level 3, ina dental level 3 first semester.
To, mun gode, Allah ya ƙara lafiya.
Amin, na gode.
Amma dai har yanzu ba su kira sun buƙaci kuɗin fansa ba a wurin wasu?
Ni dai wallahi ban sani ba, da yake ina a nan asibiti, amma dai na ji kamar ana cewa an kira an ce a ba da miliyan 30.
Mun gode. Allah shi kiyaye.
To, wannan ita ce kaɗan daga cikin tattaunawa da muka yi da wannan baiwa Allah, inda ta bayyana mana abubuwa daban-daban wannan mu da kanmu mun yi matuƙar mamaki, kuma ko mu ce mun ji matuƙar mamaki da muka ji wannan bayani daga gare ta. Amma kuma abin da zai baku matuƙar mamaki a yanzu ba ku sani cewa da kamar a ce a yanzu zaka ɗauki waya ka kira wani shugaban wani babban ɗan siyasa ka zage shi, ka sani cewa fa 24 hours, ma'ana awa 24 ya yawa, an binciko dukkanin inda kake, ma'ana an riga an je an kamo ka, an zo an hukunta ka. Amma da kamar a ce 'yan ta'adda za su karɓi ATM ɗinka, su karɓi su ciri kuɗi, ko kuma ka yi musu transfer ko ka kai musu kuɗi, ka sani cewa babu abin da zai same su, hankalin su kwance, za su fito su yi rayuwarsu ba tare da fargaba ko wani abu makamancin hakan ba. Idan da a ce shugabanninmu sun so su magance wannan matsatsalo, ai da tuni sun riga sun magance su ba tare da ɓata lokaci ko wani abu makamancin hakan ba. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka ta DM Hausa TV domin jin sirrikan dukkanin abubuwan da suke faruwa a cikin arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya, har ma zuwa makwabtan ƙasashen mu, musamman ma ɓangaren 'yan siyasar Najeriya da kuma wainar da ake toyawa, musamman ma ɓangaren lamarin da ya shafi al'umma Najeriya baki ɗaya da kuma makwabtan.